Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadi, ya ce ina rantse muku da wanda ran Muhammadu yake hannunsa. Duk inda ka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi irin wannan, wallahi babbar magana zai yi. In dai ka yi imani da Muhammadu Rasulullah, in ka ji irin wannan, wallahi kar ka yadda ka faɗa a ciki. Ya ce na rantse da wanda ran Muhammadu yake hannunsa, la yanalu ahadun minkum minha shay'a, ba wani ɗaya daga cikinku da zai ɗauki komi, na kira ce fi siyaƙin nafi, komin ƙarancin abin da mutum ya ɗauka ba nasa ba na daga kayan hukuma, illa ja a yawmal qiyamati yahmiluhu ala unuqihi. Yace wallahi ranar kiyama sai ya zo da shi akan wuyansa yana ɗauke da shi. Sai da manzon Allah ya rantse fa za a yi haka, saboda kar wani daga cikin ku ya ɗauka magana ta wasa ne. Ko bai rantse ba yayi gaskiya. Wallahi tallahi ranar kiyama duk wanda ya ɗauki wani abu na gwamnati sai ya zo da shi a kansa ranar.